Wa alaikum salam, Sister Aisha. Na kwana, ya gajiya, ya mura, da fatan kin ji sauƙi. Wallahi Sister Aisha, kin taɓo topic ɗin da nika son na kwana biyu ina son in ɗan yi ma matan group ɗin ga tsokaci a kan shi. Wallahi ni ma last week na ga wani ikon Allah wanda ya ɗaga mini hankali matuƙa. Wallahi abubuwa ne kamar irin wanga da kika bada labari. Wallahi mata ɗan uwan mai gidana ce, an kawo ta asibiti ba ta da lafiya. Wallahi ko da aka kawo ta haka kawai an ka waye gari ba ta iya tashi zaune, kamar ta samu stroke. Amma ita bambancin ta da mai stroke, bakinta lafiya lau, fuskarta lafiya lau, tana magana. Ba ta iya, tana ɗaga hannunta, amma dai ƙafafuwanta tun da abin da ya yi cibiyarta zuwa ƙasa ba su aiki. Ƙafafuwanta ko yatsa ba ta iya ɗagawa, gaba ɗaya sun mutu. Wato abin da ya faru, in 4 days ƙurji ya hito mata haka ga ƙafa, gehen ƙafa, kamar a ce wurin da aka zaman sallah, ɗan ƙashin nan da aka zama na rabin ƙafa haka ta bayan ƙafa inda aka zaman sallah, ƙurji ya hito mata wurin. Tana jin yana mata ciwo haka sosai, yana damun ta, taɓa ta ji kamar ya ja ruwa. Sai ta je asibiti haka private, ta ce a duba mata in ƙafa, a duba mata wannan ƙurjin. Dokta ya duba ya ce ya yi ruwa. An ka fashe, an ka yi dressing, an ka tattahi gida. Ta sake ta dawo bayan kwana 2 wurin dressing, sai ya ce sai ya mata test test. Sai an kai mata test test, diabetes, waye, komi ba a ga wata matsala ba. Sai ya ce tana da jikinta bai da kyau, sai an ka ƙara mata strong antibiotics, ta wuce gida. Tana zuwa gida, sai cikin kwanakin nan sai ciwon baya tsara, da ƙyat za ta tashi, da ƙyat za ta zauna cikin kwana 4. Har ta kai ga tun tana daurewa har ta kai ga inda ba ta iya daurewa. Sai ta kwasa ta yi asibiti, ta koma wurin doktan ga. Tana komawa ta yi mishi bayani, ta ce mishi bayan ta kai mata masifar ciwo waye waye. Ya tattaɓa ya tattaɓa ta, sai ya ce mata ina mai gida? Ta ce mai gida yana kasuwa. Ya ce to yana buƙatar ganin shi. Da yake private ce, yana da lambar mai gidan, suna zuwa wata rana haka tare da shi ko case ɗin yara. Sai ya kira shi, yana kiran shi sai ya ce mishi ai dole da abin da ya kai ya aje ya zo, matar shi na cikin problem, akwai matsalar da ya son ya gaya mai game da matar shi. Ya zo ya ce mishi su yi sauri su kai ta UDUTH a yi mata general checking, gaskiya akwai problem. Ya ce tana da matsala ga abin nan ɗinta, ga ƙasusuwanta na spinal cord ɗinta. Shikenan sai ya ce ta. Sun koma gida, sai ya ce to shi dai yanzu bai da kuɗi. Irin halin gade na maza, ta bari har kwana 2 in ya ɗan samu abu, yanzu UDUTH da an tahi test test ne, kashin kuɗi, waye waye. Wallahi sun yi magana ga kenan, radda za a cika ta yi kwana 2 a waye gari ra kwana na uku kawai ta waye gari ba ta iya motsa ƙafafuwanta, komi ba ta iya yi da wurin nan take kwance flat. Wallahi sai da an ka kwashe ta ruɓa-ruɓa an ka sa cikin mota an ka zo da ita UDUTH. Ko da an ka zo, in taƙaice muku, ana tahiya da mata sun ka ce sai a yi mata MRI. Ana sa ta an ka ga gaba ɗai ƙasusuwanta na spinal cord duk sun rurruguje. Duk sun rurruguje cikin azumi fa an kai wanga case ɗin, satin azumi. Abin da taka buƙata sai an canza mata ƙasusuwa shidda na spinal cord, wa'annan socket socket ɗin na ƙashin spinal cord. Sai an canza mata ƙasusuwa guda shidda. Yanzu halin da ake ciki an yi aikin, abin da an kai aikin 4.3 million.
Amma still tana nan kwance, sun ce aƙalla sai ta yi wata 6 kayan a fara koya mata tahiya. To duk wanga bala'in an ka rasa mi an muhari, saboda duk da shi doktan daga aikin ya ce radda Allah ya halicce shi yana aikin ƙashi, ya ce bai taɓa ganin damage da problem irin nata ba. Kuma a ce mutum bai hwaɗe ba, mutum bai yi hatsarin mota ba, mutum gini bai taɓa hwaɗo mishi ba ko wani abu a ce ya ji bugo shi ya karere. Ya ce wallahi shi ko waɗanda ka hatsarin mota, waɗanda za su samun kansu cikin matsalar hwaɗuwar gida, rugujewar gida, ya ce wallahi shi bai taɓa samun case ɗin da ya yi worst irin nata ba. Sannan ya an yi ta tambayar ta wai mi kawo wanga abu, ko tana karama ko mi wurin haihuwa tana ɗaukar lokaci wurin naƙuda ko me, ta ce wallahi duka babu. Ta sa doctors in cikin tunani mai zurfi, suna tunanin ya an kai an ka samu wanga matsala, a ce wai haka ɗai mace tana cikin gida ɗai a waye gari wai ta samu wanga problem ɗin. Wallahi tallahi sai gashi mijinta yana gida labari ya isko shi, ƙannen shi sun ka zo sun ka faɗa mishi. Ashe group gare su suna nan suna ansa alluran ga da mata ke yi na gyaran jiki, allurar hips, allurar nono, allurar fari, kuma wai suna da abin ga clinic inda suke zuwa ana musu ita lokaci-lokaci, kuma ga spinal cord aka yanta kamar yadda aka yi allurar ga ta abin nan ta CS in za a yi ma mai haihuwa a kashe rabin jiki. Ashe wai tana aka yi musu ita. Wai in an yi ta allurar gaba ɗaya za ta canza genes ɗinka da Allah ya yi maka, ita ƙwayar halittar gaba ɗaya za a canza ta daga wadda Allah ya yi maka a sa maka wata. Ku ji bala'i, ku ji shishigi, ku ji masifa. Mata mina na muka son mu zama. Ita kawai saboda mijin yana aure-aure shi na ta samu rayuwarta haka, ganin take kila in ta zama duk iyaka a ce ta yi kyau jikinta ya koma kamar kulba, kila bai koma ganin wata mace ya aura. Wallahi tallahi duk mace da Allah ya rubuto ya aura duniya in 100 ta sai ya auro ta, in ko ta yi kyau kamar kulba. Ya ce shi one time ya ga gaba ɗaya ta canza. Ya ce me yi mata magana, wai ke mina na kika ci jikinki ya koma haka? Ya ce mata wallahi bari in gaya miki, in shaye-shayen gana kika yi da abubuwan gada mata ke yi na, saboda shi ya ce ni dai ni na auro ki, na sanya da na auro ki, fasalin da na gani gare ki haka nan naka son ganin ki, haka nan na aure ki, amma gaba ɗaya na ga komi naki ya canza. Ta yi ɗuwawu, ta yi nono, ta yi hwari, in kin ka gane ta dai an dai zama matan duniya dai tsaf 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 kam, ko mace wata kalle ta. Kuma wallahi abin tausayi, lokacin da ma kahin ma ta zama haka nan ta ma yi sha'awa, kuma wallahi babu inda take da makusa. Rena halittar da Allah ɗai na yayi maka, ka tai zuwa naka karambani, kuma sai Allah ya barka da dubararka. Wallahi tallahi sai gashi shi wanga doktan da an ka fara zuwa wurin shi ya fara hitar da magana. Ya ce ta gaya mishi an yi mata allura, tun da aka yi mata allura abin ga bayanta ya kama ciwo. To ta ce tana ta jin bayanta na ciwo, ta ji wani abu ya soka mata daga bayanta har zuwa ƙafarta har zuwa wannan wurin. Shi na ta can ya saka mata wa'annan ruwan. Ta ce amma don Allah kai ya faɗa ma mijinta. Sai gashi matan daga zuwa yana faɗa musu guda guda, har ya zo ya faɗi cikin wadda ya group ɗinsu da tare suka zuwa ana musu wa'annan abubuwan. Sai ga ta tana kuka tana murji-murji tana cewa ta ji sun jawo ma kansu bala'i. Yanzu Zainab duk ashe abin da ya same ta, ashe wanga abin na amawari su kenan ba su san yadda za su kasancewa ba. Wallahi wallahi ya kamata mu tashi daga kwanan da muka yi mu warga. Wallahi duk abin da ka bar ma Allah iko ne, wallahi sai ka ga daidai. Duk abin da ka ce kai shi shigi ga Allah, wallahi sai Allah ya mai san maka da martani, sai in ya so ya ƙyale ka. Yanzu wagga masifa da ni ta yi kama ɗiyanka da kowa naka ka bar su kana asibiti. Yanzu ko aikin ga in banda Allah ya sa tana da ƴan uwa masu hali, saboda shi mijin cewa ya bai da kuɗi, ana ta ganin laihin mijin.
Mijin sai da ya faɗa mata, ya ce mata, wanga abu da kike, wallahi in baki bar shi ba kin ka samu kanki cikin matsala, wallahi ke zaki sani yadda zaki da kanki, ni wallahi babu ruwana. Kuma wallahi abun bakin ciki, ana saura sati 2 a ɗaura mijin aure wanga abun ya same ta. Ana ta kakaniya a haɗa kuɗin da za a yi mata aiki, shi ko yana kakaniya aure ne. Yanzu amarya na cikin gida, ita na asibiti, tana na an yi aiki, ƙafafuwa sun koma kamar na jarirai. Ni wallahi ban ma tunanin ƙafafuwan da za su dawo su yi aiki normal kamar na mutane. Wallahi tallahi. Dokta ɗin ya ce aƙalla sai ta yi wata 6 kayan a fara koya mata tahiya. Ko gashi kullum sai an yi mata gashi 12,000, ko kuɗin gashi 600,000 an kasa a banga ɗakin da aka gashi, ana zuwa ana kai ta. To wani masifa ta wuce wanga abu? Yanzu inda ba ta da yan uwa ma masu shi waɗanda sun ka tsaya sun kai mata da yan kuɗin, shikenan wa sai dai ta yi wari cikin ɗaki. Wa gari ya waya. Shi ya yi aure yana nan yana hidima ta matan gada baki so kishi gada baki so, ana nan ana hidima ga gaban idon ki baki da yadda zaki. Kai, Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, Allah ya kare mu da miyagun kaddarori. Amma wallahi mata ya kamata mu tashi daga kwanan da muka yi.